Ni dai abin ma farko yana bani takaici ne. Takaicin da yake bani shine akan iyaye mata. Iyaye su ne aka mata su ne iyayen duniya baki ɗaya. Idan uwa ta gyaru, duniya ta gyaru. So uwa idan ta lalace, duniya ta lalace. Najeriya iyaye ne suka lalace, shi yasa Najeriya ta lalace. Tabbas da za su miƙe yanzu yadda Allah ya yi su da hankali da tunani, su daina sai da wannan ƙuri'ar tasu. Ƙuri'ar su 'yancin su ce. Za ka ga mace akan awara, akan sabulu, akan omo ta zo ta siyar da 'yancinta. Abin da nake so in ja hankalinsu shine yadda suke yin bincike yayin da aka zo neman auren 'yarsu, su ji cewa waye kai, daga ina kake, ya zamantakewa ka take a unguwarka, yaya halayyarka take kafin su baka 'ya. To yanzu ma hakan ya kamata su yi kafin su bawa kowane ɗan siyasa ƙuri'arsu, wanda hakan ne zai kuɓutar da mu daga halin da muke ciki. Saboda wannan abin da ake yi shi ya sa mu a wannan wahalar. Uwa da aka sani da tausayi ta haifi ɗa, ta ɗau nauyin shi wata 9, kwana 9 da awa 9, ta haife shi, ta sha wahala da shi, ƙarshe ta zo a kan sabulu ta zaɓa mai shugaba azzalumin da zai hana shi ruwan sha, ya hana shi titi, ya hana shi aikin yi, ya hana shi tsaro, ya hana shi, ya hana shi, ya hana shi, ya hana shi rayuwa duka baki ɗaya. So bai kamata ba. Iyaye ya kamata a ce sun haƙura da yunwarsu da ƙishirwarsu a wannan lokaci, sun zo sun zaɓi abin da ya cancanta. Kuma ina so wannan saƙo ya shiga kowane gida, a gaya wa iyaye cewa su ne za su cire mu daga wannan halin, saboda matasa kansu yanzu ya waye. Iyaye ku ne dai ake baku kuɗi kuke zuwa ku zaɓi abin da bai cancanta ba. To Ubangiji zai tambaye ku akan abin da kuka yi wannan. Tabbas kuma ya kamata ku tausaya mana mu ƴaƴanku, ku nema mana makoma mai kyau. Ku zo ku yi dafifi wajen zaɓar mutumin da ya dace, wajen zaɓar wanda kuke ganin zai nema wa ƴaƴanku da kuma yankinku makoma mai kyau da kuma rayuwa mai daɗi cikin hukuncin Ubangiji. Ina gode mana kuma ina ƙara godiya ga al'ummar Nasarawa da kuma mutanen Kano ma baki ɗaya da ɗimbin masoya da suke nuna mana soyayya ta kowane fanni, ganin cewa wannan tafiyar tamu ta kai ga gaci. Tafiyar kana ganin ta, wasu ma kiranta suke tafiyar kun fayakun. So tabbas haka ne, Ubangiji in ka riƙe shi ya isar maka. Mu ba a hannun kowa muke nema ba, a hannun Allah muke nema. Kuma tun da na zo na gaya maka a baya har zuwa yau, ban taɓa tunanin mun zo mu gwada ba ne. Mun zo ne, ni ba ma kawai ina tunanin kawai ina jina ne a matsayin ɗan majalisa, saboda ai da a ce kullum ina magana da mutane kamar most especially mai ɗakina, na ce mata da a ce mutanen Nasarawa sun san me na ƙudurta a zuciyata.